الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ana gode wa Allah subhanahu wa ta'ala jiki ikon shi da hikima ta yi da ya sake dawowa da mu a wannan masallaci jami'i a wannan babban zawiya ta mu, zawiya ta Shehu ɗan ƙasa kenan, wurin da muke zaunawa a cikin wannan wata mai yawan albarka muna gudanar tafsirin Alƙur'ani mai girma. Muna roƙon Allah subhanahu wataala abin da yake na horo Allah ya ba mu ikon biya, abin da yake na hali Allah ya ba mu ikon nisantar abin. Albarkar Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Za mu tashi wurin da muka kwana jiya. Summa afauna ankum min ba'di zalika la'allakum tashkurun. Allah subhanahu wata'ala yana kilga, yana lisaba ni'imomi wanda ya yi su ga Banu Isra'ila, ko don su tuna da waɗannan ni'imomi wanda aka yi musu, su dawo su gode wa Allah, su kaɗaita Allah. Allah ya ce bayan wannan bautan maraƙi wanda Musa Samiri ya ƙera musu wannan maraƙi suka riƙe shi abin bauta, bayan Annabi Musa ya tafi ganawa da Allah zai ya karɓo a taura, to aka ce kun zalunci kanku. Bayan haka sun ma'afauna anku ga waɗanda suka tuba, Allah ce sai muka yafe muku. Afauna anku ai ma hauna zunubakum, mun ka shafe muku zunubanku. Min ba da zalika al-ittihaz, bayan wancan rikon ɗan baraki abin bauta, la'allakum tashkuruna, ko cewa za ku gode ma ni'imar mu, ai tashkuruna ni'matina alaikum, ko cewa za ku gode wa ni'imar mu wanda muka ni'imtar da ita gare ku. Bismillah.
وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون.
وآتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون. وإذ آتينا موسى الكتاب، يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ka tunatar da suwa wato wata irin ni'ima ne har yau wanda muka yi bani Isra'ila, ko cewa su gode ma ni'imar da muka yi musu. Lokacin da muka ba Annabi Musa alkitaba, littafi, at-taurata, shine at-taura. Wannan littafi a cikin shi ake ganowar gaskiya, a gano ƙarya, a cikin shi ake gano halal, a gano kuma haram. Wal furqana, mun ba su ne littafi mai rabe musu gaskiya da ƙarya. Furqan, wato shi furqan ɗin nan shine kitaba, kitaba shine furqan. Adabu tafsir kenan, adafi ne na tafsiri, dora magana akan tafsiri na kitaba. Furqan shine kitaba, ai alfariqu bainal haqqi wal batil, shi littafin mai rabewa tsakanin gaskiya da ƙarya. In aka duba Za a ga abin da yake gaskiya ne, sannan kuma za a ji abin da yake ƙarya ne ba gaskiya ba. Sai mutane su riƙi gaskiya su yi watsi da ƙarya. Wal halala wal harami, kuma littafi mai rabewa tsakanin halal da haram, yana nuna wannan abu halal ne, wannan abu haramun ne. To wannan sifofi duka littafin Allah a taura ya kunsu, haka ƙur'ani yake. Mun yi haka ne la'allakum, ko cewa ku ta hata nuna ku shiritu bihi da wannan littafi min dalali, gabarin bata, ai ta tadabbaru na fi ma'anihi, dan ku yi dibi dibi na tadabburi na lura a cikin ma'anonin wannan littafi. Fata amadu fata alamul haqqa min al-batili, sai ku san gaskiya daga ƙarya, ku rabe gaskiya da ƙarya da wannan littafi. Wa iz qala Musa li qaumihi.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم.
Wa iz qala Musa li qaumihi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum bittihatukum al-ijla fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum zalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaykum innahu huwa at-tawwabur rahim. Allah subhanahu wataala ya ce ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ka gaya ma mutanenka labarin iz qala Musa da qaumihi, lokacin da Annabi Musa ya gaya ma jama'a ta yi allazina abadul ijla, mutanen Annabi Musa wanda suka bauta wa dan maraki suka mai da shi abin bauta. To ka gaya ma mutanenka labarin mutanen Annabi Musa wanda suka bauta wa ɗan maraki. Annabi Musa ya ce musu ya ƙauni, ya ku jama'ata, innakum kufa zalamtum anfusakum, kun zalunci kanku da kanku, ku da kanku kun zalunci kanku, saboda bittihattikumul ijla ilahan, saboda kun riƙe ɗan maraƙi ɗan bijimi kun mai da shi abin bauta, kun mai da shi Allah. Kaga ai kun cuci kanku da kanku, kun zalunci kanku da kanku, saboda kun ɗauki ibada kun kai ta ba wurinta ba. Shi ma ɗan maraƙin ai halittar shi aka yi, to ya za ku bauta ma wanda aka halitta? Kun zalunci kanku. Da haka ku tubu ila bari'ikum, ku tuba zuwa ga wanda ya ƙaga halittar ku, shine Allah. Bari'ukum, wanda ya ƙage halittar ku ba tare da ya ga wani ya yi sheshi ko koya da shi ba, a'a, shi Allah shi ya ƙage halittar ku. Ai khaliqakum, wanda ya halice ku, min ibadatihi, daga bautar maraki da kuka yi, ku tuba wurin Allah. To tuban ya yake? Faqtulu anfusakum, ku kashe kawunanku. Wato mutum ya kashe ɗan uwa ta yi shine tuba nasu. In ka kashe ɗan uwanka, kanka ka kashe. Ai saboda albari'u minkum, kubutacce da gare ku wanda bai bauta maraki ba, liyaqtulal mujrima, liyaqtulal mujrima, dai ya kashe mai laifi. In wanda yake bai bari, wanda bai yi laifin ba, bai bauta maraki ba, wato ana neman ɗan uwa ne ya zama ya tuba, to ɗan uwa ya kashe shi, to kashe wannan shi ne tuba nasu. Zalikum, wannan wa ai zalikum alqatl, wannan kashewa khairul lakum, shi yafi muku alkhairi inda bari'ukum, gun makagin halittar ku Allah. Da haka ne fa waffaqakum, sai Allah subhanahu wataala yayi muku dace lifi'ili zalika, ga aikata wancan aiki na tuba. Wa arsala alaikum sahabatan sauda'a, sai Allah ya aiko muku, ya sako muku girgishi baki mai duhu, Saboda ba'adukum, sashen ku, liyalla ba'adukum, sashen ku, liyalla yabsura ba'dan, domin kai ya ga huskar ba'ali, fa yarhamuhu, balle shi tausayi ne. Hatta qutila minkum, sai da aka kashe da gare ku na hawa 70,000, kwatankwacin wajen mutum 70,000, 70,000. Warada, hadisi ya gangaro cewa mai laihi, mai barkubutacce ya kashe wanda ya laifi. To hadisi ya gangaro annahum, cewa su umiru, an umarce su jami'an gaba ɗaya, bil ihtiba'i, da yin ihtiba'anci. Ma'ana ihtiba'anci, wato kamar misali mutum ya gurfana, guwayya suna kakkahe ga ƙasa, sai ya zama duwawunsa su hau bisa ga dugadugai ne, sai wato katattarin ne su ɗage ke daga ƙasa, sannan su ma wato a ƙwabrinsa su rabo da ƙasa. Kamar dai misali irin zaman sallah ga wanga lokaci haka, tsugunni haka, mutum ya zama duwawunsa suna bisa ga dudduki, guwai yana ka ga ƙasa, wato katattarin ne sun rabo da ƙasa, ƙwabri sun rabo da ƙasa. To sai aka hore su su yi haka. To sai ya zamanto kuma daga bakin al'aura sai a sa izari, zani, sai a naɗe, a naɗe, a naɗe har zuwa ga huska. To sai a ce wanda bai bauta wa maraƙi ba ya kashe ɗan uwa ta yi wanda ya bauta wa maraƙi. Ba ka ganin huska ta yi, ba ka kallo ne, bai ganin ka, balle ka yi tausayi ne, sai ya kashe. To haka suka yi. Kaga fasarar wahidu min hum, ɗai da gare su ya zamo ya qatulu akhahu, yana kashewa ɗan uwa ta yi, au ibnahu, ko mutum yana kashe ɗan shi akan haka. Fa shaqqa alaihim zalik, wannan abu ya musu tsanani. Fa shakau li Musa zalika, sai suka kai ƙara haka wurin Annabi Musa. To fa tadarra'a Musa li rabbih, sai Annabi Musa ya kankantar da kai wurin Allah a yaye musu wannan damuwa. To fa arsala alaihim sahabatan sauda muzlimatan, sai Allah ya aiko musu, ya sako musu girgiji baki mai duhu, sai suka yi wannan kishi cikin wannan girgiji. Sai da aka kashe kwatankwacin mutum 70,000. Fataba alaikum, Allah ya karɓi tubanku, ai qabila taubatikum, ya karɓi tubanku. Innahu, dai shi Allah, huwa tawwabu, Allah sarki ne mai yawan karɓar tuba ga wanda suka yi laifi. Arrahimu, Allah sarki ne mai yawan jin kai, Allah ya ji kanmu gaba ɗaya. Wa iz qultum.
وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون.
Wa iz qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan wa ahazatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun. Wa iz qultum, ku tuna lokacin da kuka ce ku bani Isra'ila, dama wa qad kharajtum, haqiqa kun hita, ma'a Musa, tare da Annabi Musa, lita'taziru ila Allah, dan ku yanki uzuri wurin Allah, ku tuba kenan, min ibadatul ijli, daga bautan baraki da kuka yi. Wa sami'tum kalamahu, kun ji maganarsa cewa kuka yi, ya Musa, ya kai Musa, lan nu'mina laka, ba za mu yi imani da kai ba, hatta nara Allah jaharatan, sai mun ga Allah gani ido. Jaharatan ai iyanan, gani ido. To wasiru zalik, matabbacin wannan, annahu, cewa shi ba'adal qabuli tawbatihim, bayan an karɓi tubansu, to auhallahu ila Musa, Allah ya wahayi zuwa ga Annabi Musa cewa an hus min qaumika 70 rajulan, Ya Musa, wato ka riƙa daga jama'arka, ka riƙi namiji 70 mimman lam ya'budul ijla, wanda ba su bauta wa maraƙi ba. Wa murhum, ka hore su bi daharatu siyabi, su tsarkake tubabinsu. Wal abdana, ka hore su su tsarkake jikunansu. Sannan wan zahabu ma'aka, su ta yi tare da kai, su ta yi tare da kai ila jabal ɗuri, zuwa ga dutse da ɗuri, liyataziru, don su ƙara yankan uzuri, su ƙara tuba. Amman abadul ijila, daga mutanen da suka bauta wa maraƙi, wa yastaghfiru, su nemi gafarar Allah, wa yatubu, su tuba. To fakatarahum, sai Annabi Musa ya zaɓe su, wa zahabu ma'au, suka tai tare da shiya, ila jabal duri, zuwa ga duce da duri. Fa sami'u kalamallahi, sai suka ji maganar Allah. Warada, hadisi ne ya gangaro cewa annallaha qala lahum inni ana Allahu la ilaha illa ana. Allah ci musu yayi, wato ba wato annallaha, sai Allah subhanahu wataala qala lahum, Allah ya ce musu inni ana Allahu, ni ne Allah, la ilaha illa ana, babu wani abin bauta da haƙƙi a bauta wa sai ni. Akarajtukum, na fito da ku, min arli Misira, daga ƙasar Misira, biyadin shadidatin, wato na firkar da kuwa da ni'ima mai tsanani, biyadin, da ni'ima tawa mai tsanani ni fito da ku. Ko a'a, na ƙwato ku daga cikin tsanani wanda Fir'auna da mutanensa suke gallaza muku, na firkashe ku daga hannu mai tsanani, na ƙwato ku. Ko biyadin shadidatin, da ni'imata mai tsanani ni fito da ku. Da haka fa abuduni, ku bauta mini, wala ta abudu gairi, kar ku bauta ba wani na. To fa qalu, wasu suke, ya Musa, lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan. Ya Annabi Musa, ba za mu yi imani da kai ba har sai mun ga Allah ganin ido. To suna faɗi haka, ba a hazatkum sa'iqatu, sai tsawa, ba a hazatkum sa'iqatu, sai tsawa ta riƙe ku, ta kama ku. Ai as-sayhatu, tsawa, fa mitum ko fa mutum, sai aka matar da ku, ko fa mittum, kuka mutu, fa mutum, aka matar da kuwa. Wa antum tanzuruna, ku kuna masu sauraren ma hallabi ko abin da wato zai sauka a kanku. Summa ba'asnakum.
ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون.
Summa ba'asnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Bayan mun kashe ku, to summa ba'asnakum, sai muka tashe ku, ai ahyaynakum, muka raya ku, min ba'di mautikum, bayan kun ɗanɗane mutuwa. Dan mi mun ka tada kuwa? La'allakum tashkuruna, saboda ku gode ma ni'imatina, ni'imar mu, bizalika, da haka. Mun kashe ku, mun tada kuwa don ku gode ma ni'imar mu. To bismillah. Wa sallallahu.
وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى. كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى.
Kulu.
كلوا واشربوا.
Kulu min tayyibati ma
كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
To Allah ya ce da muka kashe ku, mun tashe ku don ku gode ma ni'imar mu. Ai wahidan ba da wahidin, ɗaya bayan ɗaya, lita a tabiru, don ku yi dibi na izina na lura.
To wa hazal mautu, wannan mutuwa da muka kashe ku muka tada ku, haƙiƙi mutuwa ce ta haƙiƙani ba. Wa inna ma uhuyu, sare dai an raya su ne bi shafa'ati Musa, saboda ceto na Annabi Musa, liyastawfu ajalahum almuqaddarata lahum, dan su cika ajalinsu wanda Allah ya kaddara su kai wannan lokaci. To shi ne Allah ce wa zallallahu alaikum gababa ne, ku tuna dai ni'imomi fa, mun ilwantar da girgiji a kanku ku bani Isra'ila, ai satarnakum, mun suturtar da ku bisa habi arraqiqi, da girgije wanda yake bai da kauri siriri, min harbi shamsi, daga zafin rana, fitihi, lokacin da kuke cikin wannan ɗimuwa. Wa anzalna alaikumul manna, wato shi wannan girgije siriri, hasiluhu, matabbacinsa, annallaha, sani Allah subhanahu wata'ala, auha ila Musa, Allah yayi wahayi zuwa ga Annabi Musa, wato fi annallaha auha ila Musa anna qauman jabbarina, sani akwai wasu mutane masu girman kai, masu tsaurin kai, fi Ariha, cikin Ariha alƙaryar. Fatajahaz liqitalihim, Annabi Musa kai shiri na tafiya wurin yaƙin Jababirawa. Fakaraja, sai Annabi Musa ya fita fi 600 alfin, a cikin mutum 600,000. Walamma wasala Tayyaha, lokacin da ya sadu da Tayyaha, shi Tayyaha wadin wani kware ne baina Shami wa Misra, yana tsakanin Sham da Misra. Wa qadruhu, gwargwadonsa, tis'atu farasiha, farsahi 9. Makasu fihi, sun zona wannan kware 40 sanatan, shekara 40, mutahayyiri da suna masu ɗimuwa. Wa kanu, sun zamo, yabtadi'una saira, suna masu fara tafiya, min awwalin nahari, farkon wini, kamar da sahi sai su fara tafiya, suna tafiya. Wa iza jaa al-lailu, idan dare ya zo, ini ya ƙare, wajadu anfusahum, sai su samu kansu fil mabtada, wato a cikin wurin da sun ka fara tafiya. Fil mabdai, sai su samu kansu wurin da sun ka fara tafiya. Sun tashi daga wuri kaza, sai su yi tafiya, su yi tafiya, su ini suna tafiya, ini ya ƙare, dare ya shigo, sai su samu kansu kuma wurin da sun ka fara tafiya, ga su sun komo wurin cikin ɗemuwa. To wa haka za dai haka abu yake. Wasa ya ati basbuhu fil ma'ida, da sannu shimfiɗan wannan bayani mai yawa zai zo a cikin suratul ma'ida. Wa mata Harun qabla Musa bi sanatin, Annabi Haruna ya mutu gabanin Annabi Musa da shekara ɗaya. Wa kana bitayyahi, ya zamo a can wannan kwarere da ake ambato yana tsakanin Sham da Misra. Walan matu fi Harun, lokacin da aka cika rayuwar Harun, wa zahaba Musa, Annabi Musa ya tafi lidafnihi, dan ya turbine da uwansa Harun. To a sha'u, sai suka daidaita magana annahu qatala akahu, Musa ya kashe dan uwa ta ila qabrihi, wato sai suka ce ya kashe dan uwa ta. To mazahaba, sai Annabi Musa ya tafi ila qabrihi, zuwa ga kabarin Haruna, wada ahum, ya kire waɗannan mutane masu cewa ya kashe dan uwa tai. To da ya kiraye su, aka zo wurin kabarin Annabi Harun, wasa alahu, sai Annabi Musa ma sai ya tambayi Annabi Haruna yana kwance a kabarinsa an sababi mauti, kai yayi dan uwata Haruna, bi an dalilin mutuwarka? Fa barra'ahu, sai Annabi Haruna ya kuɓutar da Annabi Musa, ce ba kai ka kashe ni ba.
Allah ya bashi ikon magana. To wala ma halaratul Musa alwafatu, lokacin da Musa shi ma mutuwa ta halarto mai, tamanna yayi gurin an yudfana, a turbude shi, bi mahallin qaribin, ga wuri wanda yake yana kusa, min al-ardil muqaddasati, daga ƙasa a bi tsarkakewa, qadaru ramyati hajarin, ko da gwargwadon jifar dutse. Ba ajabahu Allah, sai Allah subhanahu wataala ya karɓa mai. Summa sannan lamma mata, lokacin da Musa ya mai wafati, wa mata kibaruhum, mayya daga cikin waɗannan mutane sun rasu, to nubbi'a Yusha bin Nun, sai aka annabtar da Yusha ɗan Nun alaihi akan su. Fa waqafu, sai suka tsayu ba'da tamami 40 sanatin, wato bayan cikar shekara 40 suka dace suka tsayu liqitalin jabarina, akan yaƙin jabariyawa, jabariya masu tsaurin. Kaga fata wajjaha, ya huskanta wuri yaƙin jababirawa, ma'a baqiya min bani Isra'ila, tare da wanda suka yi sarwa daga bani Isra'ila. Wa kana nasru ala yadayhi, samun nasara galaba ya zamo akan wato Yusha bin Nun da sarwar jama'a da suka yi sarwa tare da shiya. To duka wannan ni'imomi ne Allah ce wa zallalna alaikumul gamama wa anzalna alaikumul manna. Kuma har ya tuna da ni'ima, mun saukar da almanna, farar saƙa zuma, wasalwa da kifi soyayye, alaikum akan ku fitihi, lokacin da kuke cikin wannan ɗimuwa. Wato ai huma, su waɗannan guda biyu, ai taron jibili, kayan darɓa ne, wato farar saƙa zuma ce, watsairi samani, da wato nama na fakara soyayye, ko a'a watsairi samani, da kifi soyayye, duk ana fassarawa duk yayi. Bi takfifil mimi, wato shi taron jabin ɗin nan da ya ce manna, farar saƙa zuma, ai a taron jabin ɗin nan shay'un yushbihu al-asal al-abyada, shay'un yushbihu al-asal al-abyada. Shi taron jabi ɗin nan wani abu ne wanda yayi kama da zuma fara, kai wakila huwa huwa, wasu sun ce shi ne zuba ce fara, shi ne farar saƙa zuma kenan. To bi takfifil mimi, da bai da mimi mukhaffafi, wa ɗairin sama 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 samani, babu shadda, wal qasri, ko a bai da shi maksuri, wa ɗairu samani samani. To wa qulna, Allah ce muka ce kulu, ku ci, min ɗayyibati ma razaqnakum, daga daɗaɗan abubuwan da muka arzukuta ku, amma wala tadakhiru, ka ku aji, kan ku ɓoye ku aje ku ce sai gobe. Fa kafaru ni'imata, sai suka butulce ma ni'ima, suka saba alƙawari, wa dakharu, sai suka aje. Suna ajewa, fa qadi anhum, sai aka yanke musu wannan ruwa na darba da fara saka zuba ga da kifi soyi, sai suka yanke. Allah ce wa ma zalamuna, ba zalunce mu ba misalika da saba alƙawari, walakin sai dai kanu yazlimuna anfusahum, sun zama sun zalunci kansu ne. Li'anna wa malahu, saboda musiba ta wannan yankewar abu alaihim akan su ne. Wa iz qulna
وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة يغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين.
Wa iz qulna, ku tuna lokacin da muka ce lahum, gare su, su bani Isra'ila, ba da kurujihim min ati, bayan sun hita daga wannan ɗebuwa, muka ce da su udkhulu hadhihi alqaryata, ku shiga wannan alƙarya, Baitul Maqdis, ta Baitul Maqdis, aw Ariha, ko Ariha.
Fakulu minha haythu shi'tuma, ku ci da gare su ko a nan Baitul Maqdis ko a Riha, ku ci haisu shi'tuma, duk abin da kuke so, ragadan, abinci mai yalwa, ragadan aiwa sai an abinci mai yalwa, la hajara fihi, babu tsauri ciki ne. Hajar duce, duce tsauri gare. Ku ci duk abin da kuke so, abinci mai yalwa, la hajara fihi, babu tsauri ciki. Sannan kuma wani kulul baba, ku shiga ƙofa, ai babu ha ƙofa ta wannan garin su gidan, alhali kuna masu tankwarawa, ai munhani da kuna masu tankwarawa. Wa ƙulu, ku ce, mas'alatuna, abin da muke roƙo, hiddatu, asar yadda kurakuranmu, a yahe mu da zunubanmu. Hiddatu, muna neman an tu haɗa anna haɗayana, a sarye mu da zunubanmu. In kun kai haka, in ji Allah, na gafir, za mu yi muku gafara, na gafir, za mu yi muku gafara. To wa bi qira'atin, wata qira'a bil ya'i mabniyan lil maf'uli, yughfar, yughfar, za a yi muku gafara, mai gafarar dai Allah. Ko wata, ko a zo da ta tugufar, tugufar, diddelil, wato mabaniyan lil maf'ul fihi ma, wato tugufar ko yugufar, za a yi muku gafarar zunubanku. Daga fir, za mu yi muku gafara dai hadaya kum lakum kurakuranku. Wa sanazidul muhsinina, da sannu masu kyautatawa za mu ƙara musu, ai bi ta'ati, masu biyayya gare mu, inji Allah, za mu ƙara musu sawaban lada a cikin falalata mu. Fa baddala allazina zalamu.
فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Allazina zalamu minhum, wanda suka yi zalunci da gare su, to fa baddala qaulan, sun canza magana, gairar lazi qila lahum, ba zance wanda an ka gaya musu ba. An ce su shiga wannan ƙofa ta garin su ɗan tankwara su duka su wuce, kuma su ce abin da muke roƙo a saryan muna, a yahe muna kurakuranmu. To sai suka canza magana, sai suka ce habbatun fi sha'arati, abin da muke so muna san ƙwaya a cikin ƙwalhata, sha'aratin, a cikin shekanta, cikin ƴan ƙwalhata. Wadakalu, kaji an ce su ce abin da muke roƙo a yahe mana zunubanmu, amma sai suka ce ƙwaya muke so fi sha'aratin, a cikin ƙwalhata. Wadakalu yazhafuna ala astahihim, an ce su shiga ƙofa ta wannan garin su ɗan duka, sai suka yi zambe suka shiga garin, yazhafuna, suna jan gindi, ala astahi, akan duwawunsu. Kaga sun saba. Allah ce to tunda suka saba, fa anzalna rijzan, fa anzalna rijzan, mun saukar da yankin azaba, rijzan, yankin azaba, alal ladzina zalamu, akan wanda suka yi zalunci. Shi rijzan ai azabar ɗa'unan azaba ta annoba, minas sama'i, daga sama. Nan fihi cikin karatu wadu zahir ya aje lamiri zahiri mawdi'a mudmari, wurin lamiri mudmari, mubalagatan, saboda kai matuka, fi taqabi sha'anihim, a cikin munin sha'aninsu. Fa anzalna alal ladzina zalamu hum, hum, hum ni alal ladzina zalamu hum. To sai ya aje lamiri zahiri wurin lamiri mudmari saboda kai matuƙa cikin munin sha'aninsu, sai aka kawo azaba mazar sauri, rijisan mina sababi ma kanu, saboda dalilin abin da suka zamo yafsu kuna suna yi na fasikanci, ay bi sababi fisqihim, dalilin fasikancinsu, ay hurujuhum, hitassu an ta'ati, gabarin da'a, kay fahulika minhum, sai da aka hallakar daggare su fi sa'atin, A cikin awa ɗaya 70,000, mutum 70,000 cikin awa ɗaya an ka hallaka, au aƙalla ko abin da ba su kai 70,000 ba. Wa izistasqi Musa.
وإذ استسقي موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تأسوا في الأرض مفسدين.
Wazkur ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, annabi ka tunatar da jama'arka labarin Annabi Musa tsakanin shi da mutanen shi. Izistasqa Musa da qaumihi, lokacin da Annabi Musa ya nemi shayarwa ga mutane ne, ya nemi Allah ya shayar da mutane ne ruwa. Ai ɗalabar suƙuya, ya nemi shayarwa, wato Allah ya shayar da ruwa li ƙaunihi don jama'at. Ashe ba a hana ba jagora ya roƙi Allah akan abin da zai zama wa alheri ga jama'at. Tun da shi Annabi Musa ya roƙi Allah, Allah ya ba mutane ne ruwa, suna cikin damuwar ruwa. Kaga shi ba shi yadda damuwar ba, amma ya roƙa musu. Ashe ba a hana jagora ya yi addu'a ba ga jama'a ta yi akan neman abin da zai zama alheri gare su. Shi ne wa izistisqa Musa da ƙaunihi, lokacin da Annabi Musa ya nemi shayarwa ga jama'a ta a shayar da su, lokacin nan wa ƙar'adishu su yi tsananin kishirwa fitihi cikin wannan ɗemuwa. Allah ce maƙulna, sai muka ce ba Annabi Musa, idribil hajara, ka buga duke, bugi duke, bi asaka da sandarka, ka buga duke da sandarka, ruwa za su fita. To shi duken wa huwa allazi farra bi sawbihi, shine duke wanda ya gudu da tufafin Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Shine lokacin da bani Isra'ila suke cewa Annabi Musa yana da udura, wai udura gwaiwa gwaiwa. To saboda su bani Isra'ila ba su kulawa, mutum sai ya ɗebe sutura ta yi ba ruwan shi, ɗan uwa ya kallaci al'aurata. Sai suka ga shi Annabi Musa baya yayi al'aurata, sai suna cewa wai yana da udura, yana da gwaiwa. Hina ramuhu bil udurati, lokacin da suka jefe shi da udura, wa huwa wahi ita ce infitahul qusiyati, shine busawa ta lusiyin ne, a ga lusiyin nan mutum sun ƙaba. To wa kana banu Isra'ila, bani Isra'ila sun zamo la yabaluna, ba su kulawa bi kashfil aurati, da yayi al'aura, ba ruwansu, sai mutum ya yayi al'aura ce dan uwa ce ya kallata. Sai suka ga shi Annabi Musa baya haka, yana suturtar da al'aura. To sai suna cewa yana da gwaiwa kenan. Wa arada Musa al-ghusla, wata rana Annabi Musa sai nuhin wanka, fa ba a saubahu, sai aza tufa ne, ya ɗebe tufa ya aza ala zalikal hajar, akan wancan duci da ake magana. Fa farra bi zalika sawb, sai duke yayi gudu da wannan tufafi na Annabi Musa. Fakaraja Musa, Annabi Musa fito daga ruwa, min alma'i, daga cikin ruwa, wa qala, yana cewa saubi hajarun, saubi hajarun, saubi hajarun, ya duke tufafina, ya duke tufafina, ya duke tufafina, tsaya ya ɗauki tufafina. Sai da duke ya kai wurin banu Isra'ila, fa nazaru banu Isra'ila, fa nazara banu Isra'ila bi auratihi, sai banu Isra'ila suka ga ashe al'auran Annabi Musa lafiya lau, wa lam yarawhu kama zannu, ba su gane shi kamar yadda suke zato ne ba. Shine Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la takunu kal ladzina azaw Musa fa barra'ahu Allah mimma qalu wa kana inda Allah wajiha. To kaga Allah ya barrantar da Annabi Musa a wurinsa, wato abin da suke tsammani ba haka yake ba. To shi wannan duke, wa hazal hajaru, Wannan dutse ai ƙila an ce a hazahu huwa min Shu'aibin, shi Annabi Musa ya riko dutsen nan daga Annabi Shu'aibu lokacin da ya mai kiyo, har Annabi Shu'aibu ya aura ma Annabi Musa diyarsa. Wal asa, haka nan sanda, wato ita ma ya riko ta min Shu'aibin, sanda aljanna ce daga Annabi Shu'aibu. Wakila wasu ka ce innal hajara, sani dai dutsen nan fa akazahu Annabi Musa ya riko shi min waqati firarihi bi sawbihi, tun lokacin da shi dutsen nan ya gudu da tufafi ne, to sai Annabi Musa ya riƙe wannan dutse ya mai sai tare da shi. Wa kana tuluhu, shi tsawon dutsen ya zamo zira'an, zira'i ɗaya, wa arduhu fadinsa shi ma kazalika zira'i ɗaya, zira'i ɗaya. Walahu jihatul arba, shi wannan dutse yana da jiha guda huɗu, wai yana da daidaituwa su kurwa huɗu, shine walahu jihatul arba. Fi kulli jihatin, kowace jiha tashi, kowane ɓangare nashi, salasatu ayuni, yana da idanduna na ruwa, hanyoyi na ruwa so uku, su kurwa huɗu, kowace sukurwa tana da idandunan ruwa, kafafen ruwa so uku, uku uku gida huɗu 12. To makana shi Annabi Musa ya zamo ya daribuhu bil asa, yana buga dutsen nan da sanda, inda talabis suqiya, lokacin neman shayarwa. Fakaraja minhu isnata asharata ainan, sai idan duna na ruwa sai su bulbulo daga wannan dutse guda 12, bi adadin firaqi bani Isra'ila, adadin wato adadin dange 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 na yankin jama'a na bani Isra'ila 12. Wa tilka asa, wancan sanda ɗin nan wanda ya buga da ita, ya buga dutse da ita, kanat ta zamo ai min aljannati, sanda ce ta aljanna wanda ya amso ta daga Annabi Shu'aibu. Karajat, ita wannan sanda ta hito ne ai ma Adam, tare da Annabi Adam lokacin da hito daga aljanna, ma iddatul ashiya, tare da ƙididdiga abubuwa da yawa. To dai Annabi Musa ya buga wannan dutse da sandarsa, sai idan dunan ruwa suka fito. To shi wannan dutse wanda shike farrabe saubi, wanda ya gudu tumansa, khafifun, dutse ne sauƙaƙaƙƙe, murabba'un, mai sukurwa huɗu, murabba'un, mai sukurwa huɗu, kamar karo haka kenan, murabba'un, kara asi rajuli ruhani, kamar kan namishi wanda yake ruha, ko kuwa aukan zani, ko shi dutsen nan mai taushi ne, kazzani kazzani layyinun, kazzani layyinun, mai taushi ne. Ba daraba dai sai buge shi. To isina ta asharata aina, idan dunan ruwa guda 12, famfajarat, sai ta bulbulo ta tsage, ai in shaqqat shine in fajjarat, ta tsage, wasalat zubo bi adadil asba'i, adadin dange dange na bani Isra'ila. Allah ce ai kullu unasin, kowane mutane, ai kullu sib'in minhum, kowane dange nasu, qad alima, haqiqa ya san masharabahum, wurin shansu. Kowane sun san kafarsu tashar ruwa, ai mauli a shirbihu, sun san wurin shansu. Gairuhum, waninsu, fala yushrikuhum, baya tarayya da su, fihi, cikin idan dunan ruwa nasu. Wa qulna lahum, muka ce musu, kulu wa sharabu, ku ci ku sha, min rizqin lahi, daga arzikin Allah. Allah ya ba ku wannan arziki, amma ga hani, wala ta'asau, kar ku yi banna, fil ardi, a cikin ƙasa ta Allah kar ku yi banna, mufsidina, alhali mufsidina, Alhali kuna masu ɓanna. Ai mufsidina halun muwakkadatun li'amiliha, hali ne mai ƙarfafawa ga amili nasa. Mufsidina alhali yana ƙarfafa wala ta'asau, ta'asau shine amili. Ai min afani bil kasri, da kasira al musallasati, abiwa wato abiwa ca mai faɗuwa uku, ko a ce wala ta'asa, wala ta'asi, wala ta'asu, musallasi ne ai. Wala ta'asa, wala ta'asu, wala ta'asi, kar ku yi sabo a cikin ƙasa ta Allah mufsidina, alhali kuna masu ɓarna, ai afsada. Wa iz qultum.
وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق. ذلك بما أساءوا وكانوا يعتدون.
Wannan Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya buga dutse da sanda, sai aka ga ruwa na bulbulowa, kowane kote na dutse sai aka samu idandunan ruwa guda uku, wato idanduna kenan 12. An san bakin adadin idanduna, saboda mi? Saboda ya Allah ya nuna mu'jizar Annabi Musa kenan. To amma a bambanta mu'jizar Annabi Musa da mu'jizar Annabi Muhammadu ba, shi kaga dutse, ai mun san ana samun ruwa cikin dutse. In aka fara gina ƙasa, aka fara rijiya, dutse ake bugewa, dutse ake bugewa, can zuwa ƙarshen ma ana buge dutse sai a ga ruwa na bulbulowa. Dama an san dutse al'ada ce tare da ruwa suke. To amma Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallama shine ne yake cewa ai fa kanat kullu ainin tati li qabilatin, wato a san kowane idan duna na ruwa tana zo ma wata kabila, amma sai dai a san wa azabu min hadhihi almu'jizati nabqul ma'i min asabi'ir rasul sallallahu alaihi wasallam. A san wannan mu'jiza ta Annabi Musa ta abuga dutse ruwa su hito, to a tabbata dai a san mu'jizar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta fi ta girma. Shi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai a samu mutane dubbai kishin ruwa ta dame su, ba ruwa ba ruwa, sai a ga annabi ya ma'ai yatsu haka, sai kowa ya tara kofi ya cika da ruwa ya sha ya koshi, dabba ce ta sha, kowa sai ya sha ruwa ba su kare ba. An san ko hannu ai shi ne a ciki. Ashe mu'jizar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, eh ana magana mu'jizar ta fi ƙarfin mu'jizar Annabi Musa alaihi salatu wassalam. To shi ne Allah ya ce a wato wa in kuntum, ku tuna lokacin da kuka ce ya Musa, ya Annabi Musa, lan nasbira, mu ba za mu iya haƙuri ba har abada, ba mu iya haƙuri ala ta'amin wahidin, akan nau'i guda na abinci, ai nau'in wahidin minhu, ba mu iya haƙurin abinci guda ɗaya ko da wani lokaci, huwa al-mannu salwa, babu da wani abinci sai farar saƙa zuba da naman fakara ko kifi soyayye, abinci guda ya ishe mu. Kasa al'adar ɗan adam, ai ko kai ne da iyalanka kullum yana ta dafa abinci sai sun ce ai tuwo ya ishe mu, ya ishe mu. To kaji al'adar ɗan adam. Sai suka ce babu iya haƙuri akan nau'i guda na abinci, ya isa kullum farar saƙa zuba sai kifi soyayye.
To Annabi Musa, fad'u lana rabbaka, ka roƙa mana ibingijinka, yukurijin. Kaga ana samun jagora shi addu'a shi, ba su ce bari mu yi addu'a ba, a ud'u lana rabbaka, roƙa mana ibingijinka, maƙaminka ne, in kan roƙa zai yi maka. To ka roƙa mana ibingijinka, yukurij lana, ya firkar da mana shay'a, wani abu, mimma tunbitul ard, daga abin da ƙasa take cirowa da shi, min ba ƙaliha, min lil bayani, min ba ƙaliha su ne makumbura ƙasa, kamar su rogo, kamar su kwambitar, kamar su doya, kamar su rogo haka, kamar su kuduku, su ne baƙaliha. Ka roƙa mana Allah ya ba mu makumbura ƙasa, amma farar saƙa zuma da naman kifi sun ishe mu. Muna so a ba mu makumbura ƙasa, kai wa ƙifa'iha, da gunoni, ƙifa'iha gunoni, nau'in guna. Sannan wa fubiha, da fum, hindatuha, su ne alƙama, wa adasiha, da adas, wa basaliha, da albasa. Qala lahum Musa, Annabi Musa ce musu, abin mamaki, a tastabdiluna, kuna neman a musayyan muku, allazi huwa adana, abin da aka koma baya, ai a hasu kaskantacce abu koma baya, billazi huwa khairu, ku da aka ba abu wanda yafi alheri, farsa ka zuma da nama soyayye, ai ashraf shine khairu, ku da aka ba abu maɗaukaki, ataku zunahu, za ku riki waɗanga abubuwa, baqaliha, isa'iha, fumiha, adasiha, basaliha, za ku riƙe su badalahu, musayyawanci abu hiyayye. Ashe wala hamzatu, ala hamza lil inkari, ta musu ce, a tastabdiluna. To fa abau sai suka kiya, suka dace a dai roƙa mu da Allah, mu dai wanda abinci guda ya ishe mu. Suka ki ayyar ju'u su dawo. To fada Allah ta'ala, sai Annabi Musa ya roƙa musu Allah a ba su abin da suke so. Annabin Allah ya roƙi Allah, Allah ya karɓa. Ƙala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce Annabi Musa, ka gaya musu abin da suka canza, ihbidu Misra, su sauka gari, min al-amsari, daga garuruwa, ai ihbidu, ai inzilu, ku sauka Misiran, wani gari, min al-amsari, daga garuruwa. Fa inna ma sa'altum, sani abin da kuka roƙa lakum, ya tabbata gare ku, fihi, cikin wannan gari, minan nabati, shine wannan ciro. Kaga wa duribat zillatu, an sanya duriba ay ju'ilat, an sanya azzillatu kaskanci, azzullu wal hawanu, kaskanci da walakaici, alaihimu akansu, wal maskanatu, da alama ta talauci. Maskanatu, maskanatu, alama ta talauci, ba ana ce miskini wanda bai da miskini ba miskinu. Wal maskanatu, da alama ta talauci, da ka gane su, ka gane su alama ta talauci, alhali ku suna da wadata. Ai asarul faqari shine maskanatu, alama gurbi na talauci, ai min sukuni ne, wal khizi, sannan kuma da kumya, kaskanci. Wahiya, wannan alama ta talauci da kaskanci, lazimatul lahu, malzumciya ce gare su. Su waɗannan mutane da ake magana da su, su ne irin yanayin mutanen da shekarun baya suna biyuwa su wuce, masu turiskin nan suna gudun nan, sai ka iske mutum ƙila masu suke ƙera jirgi fa, su suke ƙera mota, su suke duk wani abu da ka sani, jirgin sama, amma sai ka gane su da ɗan guntun wando, ana wasu ‘yan tumaye-tumaye, alhali Allah ya ba su arziki. To wannan mutanen yankin su su ne suna da arziki, amma alama kaskanci Allah ya musu baki. Kana ganin su, kana ganin alamar wahala. Wanda suke kera jirgin sama, sai ka ganin suna yawon duniya da motuna, suna tsere ta gudan deniya, wai a ga wanda ya tsere, kuma alhali su suke kera jirage.
Kaga saboda wannan abu Allah ya musu baki ne, sai aka ba su alama kaskanci. Ai wa in kanu aganiya, ko da suke sun zamo kaga mawadata ne, amma suna kaskantattu. Luzumar dirhami almadrubi lisikatihi, alama ta wadata da an gare su, to Allah ya mai da su suna da alama ta talauci da ƙasƙanci bai rabuwa da su, irin lizima ta dirhami abin ƙeri, wato abin bugu, lisikati ga ƙirarsa, kamar dai kuɗi ne an ƙera su da wata alama da wata lamba, suna nan ba ta rabuwa da su. To su ba alamar talauci yana nan da su bai rabuwa da suwa. Wa ba'u, sun dawo. Wato a riƙa lura, shi kullum karatu yana son nutsuwa. Ba'u wato wanga alhamza ne, inda a illikaha ne sai a ce sun sai suwa daga bai'u, ba shi ba ne wanga alhamza ne. Wa ba'u sun dawo, ba'u sun dawo. Inda wancan ne sai a ce sun sai suwa, sun sai suwa. Inda a in baki ko a illika sai a ce sai suwa ba. To wanda alhamza ne, wa ba'u sun dawo, ai rajau sun dawo, bi gadabin, da wani irin hushi, min Allah, daga Allah. Zalika, wato wannan wa alama kaskanci, ai ad-darb, sai ya musu wannan alama ta kaskanci, wal galab, da wannan hushi da Allah, bi annahum, saboda dalilin su, ai bisa bi annahum, saboda dalilin su wa kanu sun zamo yakfuruna bi ayatillah, suna kafirce ma ayoyin Allah, kuma suna kafirce ma ayoyin Allah, wa yaqtuluna nabiyina, suna kashewa annabawan Allah, ka Zakariya, kamar annabi Zakariya sun kashe shi bin nashari, da zartu, hina awa ila sajaratul asli, lokacin da ya taro kai ne ya gudane su, ya taro kai ne zuwa ga itayya ta gigiya, asli ta gigiya, famfata hallahu, sai itayya ta gigiya ta buɗa mai kogo ya shiga, fada kalaha, sai ya shige su ko kwana sharuha, suka tsaga wannan yake na gigiya, ma'ahu, tare da annabi Zakariya, suka hirɗe suka yanki. Haka nan waya haya, sun kashe annabi Yahaya akan kalimar gaskiya da ya gaya musu. Wannan kishi bi gairar haƙƙi, ba tare da haƙƙi ba, zulman, akan zalunci. Zalika, wannan abu, bima asau, saboda dalilin saban Allah su, wa kanu, sun zamo ya atatuna, suna shishigi, suna ƙetare iyaka, ayyata jawazuna alhadda, suna ƙetare iyaka fil ma'asi, a cikin saban Allah. Wa qarrarahu, ya karrara faɗi haka, wa kanu ya atatuna, ay littaukidi, saboda ya ƙarfafa magana ne. To abin da muka karanta daidai Allah ka ba mu ladan shi, abin da muka yi kuskure, ƙarancin fahimta, Allah ka yafe muna. Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu zama lafiya, Allah ka ba mu kwanciyar hankali. Abinda ke tada hankalin musulmi da musulunci, Allah ka yi maganin shi. Marasa lafiya wanda suna gida ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke cikin lafiya, Allah ƙara mana ƙoshin lafiya, albarka annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Wanda suke neman addu'a, Allah ka biya su musu dukkan bukatun su da alkhairi. Allah ka ba mu damar masu albarka. Allah ka tsare mu da ƙasar Nijar, ka ba ƙasar mu zaman lafiya da kwanciyar hankali da dukkan ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Roƙon Allah subhanahu wataala, wanda suke taimaka musulunci da dukiyarsu, Allah ka sa mu dukiyarsu albarka. Wanda suke taimaka musulunci da iliminsu, Allah ka sa karatun nasu albarka. Wanda suke taimaka musulunci da kowace irin gudunmuwarsu, Allah ka biya su musu bukatunsu. Malamanmu da malaman malamanmu, Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya gafarta musu. Mahaifanmu da mahaifan mahaifanmu, Allah ka ji kansu da gafara, Allah ka yafe musu. Dukkan yan uwa musulmi da suka rigaye mu tun daga zamanin annabi Adam zuki yau, Allah ka ji kansu da gafara, Allah ka yafe musu. Allah ka sa mu cika da imani. Fatiha da salatul fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
الرحمن
الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.